Taku. Na fi ƙarfin na fara mota da EOD. Look at nan, we are graduates, ba mutanen banza ba ne.
Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi.
Ruwan Dare, an Umar Kofar Mazugal film. Written by Yakubu M. Kumo, co-producers Yunusa Mu'azu and Abba Sabo, Assistant Director Tahir I. Tahir, produced and directed by Yasin Awal.
Ruwan dare, kin zama a jikina, kin zagaye ni, kin shiga ko'ina. Ina tunani dare ko da rana.
Safi maraice kana zuciya na, ko na yi kuka kai ki share idona. In na yi tsawo kana da zagon kana tsira.
Kamana an yi aure na ba dinner ba picnic, to wallahi da in yi aure a haka gwamma in mutu ban yi aure ba.
Yaron nan nema kai ka gan kuɗin da yake ɗiba.
Yanzu haka magana da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Me yasa kika barta ta fita? Ku bi ta ku kamo ta.
A'a yaya Hanne, ku rabu da ita, Umma ta ce mu kankamu da mu faɗa.
Shikenan, shikenan.
Da ba su dake ta ba, saboda duk abin da aka yi mata a kaina ta rama. A lokacin ma ban kai na ɗauki kamar wannan dukan ba.
Ubale? Ashe tare kuke?
Ah, baba. Na yi.
Ai lafiya lau. Ai na ga Salisu ya shiga da kwanuka gida ne an jima kuma bata shigo ba. Shi sa nace bar na zo na duba ko lafiya.
A lafiya.
To amma tunda kuna tare shikenan. Rashida, zan koma gida mu kwanta, in yi sun shigo gida sai ki rufe gida. To sai da safe.
A gaida su.
Dalla. Allah sa da kyau.
Ina jin ka, ka ci gaba.
Rashida, ba za ki bari sai gobe ba idan Allah ya kai mu. Saboda ba na so ki kwana kina kuka, ki kasa samu ki bacci. Saboda abin da zan faɗa miki yanzu ba za ki taɓa jin daɗinsa ba.
Na daɗe ina jin tausayin ka. Duk wani abu da za a faɗa min akan ka ba abin da yake ƙara min sai son ka.
Mai raba langada ba ta fi sati guda a gidan babana ba aka haife ni. A ranar aka yi abin da har yanzu a garinmu ake ba da labari.
Ku ɗauki mayafinku. Ku je ku ɗauko mayafinku, za mu je zan kai shi zan kai shi.
Saude? Lafiya? Ina za ki da wannan jinjiri haka?
A'a, zan kai shi gidan uban shi ne ai.
Ɗan da aka haife shi yau aka yi masa wanka yanzu yanzu ko kuka na biyu ma bai yi ba a duniya.
Unguwar zoma. Ke, tsaya tukunna. In tambaye ki mana.
To.
Ba aiki na ɗauko ki in ki ki zo ki yanke cibi ki masa jinjiri wanka ba? A biya ki?
Eh.
To me naki a ciki?
Saude, dan na gani aminiyar ki ce, shi yasa ba zan yadda ki shiga halaka ba.
To kuma ban yarda da wannan gaskiyar taki ba.
Ke unguwar zoma. Unguwar zoma. So nawa na kira sunanki?
So biyu.
To babu ruwanki a cikin wannan lamari. Babu ruwanki cikin wannan hurumin. Wannan magana ce ta cikin gida. Ki yi aikin da aka ɗauko ki, ki yi kawai ki ƙara gaba. Babu ruwanki. Kina ji na? Kina ji na?
Ke ma ba ki da tausayi.
Ki kiyaye mu.
Haba inna, ki bar shi ko da nono a bashi dan Allah.
Dala rufen baki kan na mangare ki, ba zai sha nonon ba.
To a ni ma shi na gani.
Ke! An gwazo ma. Ki ƙyale ni in je in kai ɗa in dawo in baki hakkinki. Kar ki ƙara samun baki a cikin magana. Tunda ba abin da ya shafe ki. Abin da aka kawo ki kin zo kin yi. Da haka ki ja bakin ki ki.
Zan ga rashin imani yau.
Ɗauko mu mayafi na ciki ki zo mu
Dan da aka haife shi yau yau, haba Saude.
Ki ɗauko mu mayafi ki zo mu tafi.
Na gaya miki ki daina min shishigi.
Da girman ki da komai kin san darajar haihuwa, kin san ciwon haihuwa. Ya za ki ki
Na san darajar haihuwa, na san ciwon haihuwa, amma ta wannan ɗin ban san ta ba. A gidansu zai girma.
Saude, Ki duba girman Allah.
Ko kuma kina da yadda zaki yi.
Ki yi haƙuri, ki duba darajar Muhammad.
Dai ki min shiru, ki daina min magiya.
Na ki miki shirin tun da dai abin da yake so mu yi
Ranki zai ɓaci. Ina dalili?
Allah ya daɗe. Romero. Allah ya sani.
Yasa ne muke alƙawari cewa ko da me akan ki zan iya rabuwa da kowa.
Wallahi ni ma a yanda nake kake so na kake kula da ni, wallahi zan iya rabuwa da kowa a duniyar nan akan ka.
Allah ne.
Wallahi.
Rabuwa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan ki. Mika masa Mika masa tsiyarsa.
Ta kare akan ki.
Ka ma yi sa'a da aka haifa. Na masa wanka ya samu arzikin na ɗebi ruwan gidana na masa wanka. Amma daga wannan babu kuma wannan ruwan da na ɗiba ne masa wanka da shi. Allah ya isa.
Inna lillahi.
Shi ne kawai.
Amma yanzu inna jaririn ne za a haifa yanzu haka kawai ku ɗauko shi daga yi masa wanka. Ina imanin ku yake a cikin wannan abun nan? To waye zai riƙe shi anan?
Kai oho.
Ina ita ta
Wa dala ku ce mu tafi.
Me haɗin ka da ita da zaka tambaye ta? Wannan shi ya zame maka dole.
Wuce mu tafi.
Me haɗin ka da ita da zaka ce ina take? Me haɗin ka da ita ga siyar ka nan shine ya zame maka dole, shine ya kamata.
Wannan wace irin masifa ce Mero? Rike min yaron nake. Ki ɗebo
Allah Ubangiji ya raya.
Allah Ubangiji.
To in ba Allah ya raya ba me zan ce? In ba Allah ya raya ba me kake so in ce?
Kamata ki ɗau yaron nan ki riƙe tukuna kafin na je mu gama magana da su sannan in dawo da shi.
Kai dakata! Me kake so in ce bayan Allah ya raya? Me kake so in yi da shi? Kaga malam, kalle da kyau. Jin ka nake kuma kallon ka nake. A gaba na tsabakin soyayya idanka da bushe idanka kake tambayar tsohuwar matarka. Da yake ni ba da amfani a gunka har ka san yanda matanka take haka kake tambayar ta a gabana. To bari in gaya maka, ba haka muka yi da kai ba. Ba mu yi da kai zan maka renon yaro ba. Dudu ma yaushe ma na zo? Ban ma gama cin amincin nawa ba, za a dan da dan katuwa da dan kato, wallahi tallahi ba zai yi ba. Duk me yasa ita matar taka ba ta da dangi ne? Ai ga nan uwar tata ta zo, sannan kuma ga nan kannanta har biyu ko yayinta ne in ce su ba su rena yaron ba sai ni kenan. Da yake ni ce ban san me yake ba, da yake ni ce ban san daɗin jikina ba, an auro ni an kawo ni gidanka in zama maka bautan dinga maka renon ɗa. Kaga idan ka ce ba haka zan ɗauki yaron nan fa in yi wurgi da shi fa.
To ai ɗanki ɗana ne.
To a'a wallahi. Wallahi a ni ma sai dan ya adda Allah Ubangiji ya ban na.
To da wa zaki samu ba da ni zaki samu ba? In kika riƙe wannan ba shikenan ba, haba Mero.
To eh. To ai Allah zan roƙa ya ban dan. Bari in ga maka ni fa ba zan raina wannan dan ba fa. Wannan dan da kake gani ma ba zai shuka ban arziki ba.
A ke ce ba zaki abin arziki ba.
Ni kake ga haka?
Ina gaya miki ba zaki abin arziki ba. Ya zaki dungure ya kai ko yau ki dungure masa hanci.
Ni kake ga haka?
Na gaya miki ba zaki abin arziki ba.
To zan iya ɗauka yaron nan wallahi in yi jifa.
Sai dai ki wurgi da kanki wallahi. Ba dai wannan yaron ba wallahi.
Yanzu ni kake ga haka har yau ka ji daɗin ɗa.
Na ji.
Kake gayan haka?
Na ji daɗin ɗa. Na ji daɗin ɗa.
Ni kake ga haka?
Na gaya miki. Kin yi wa kanki tsaki wallahi. Ina! Ina. Dan Allah dan Annabi karɓi yaron nan. A duba halin da yaron nan yake ciki. A karɓi yaron nan. Yaron nan dan halak ne ba dan shege ba. Ko dan shege abin da ake masa ai ba abin da bai kamata ya masa haka. Tsakani da Allah yaron nan ba laifin sa ba ne. Ya za a yi da wannan yaro ina tausayi yake a ce an riƙe jariri an kawo shi nan gurin ba wanda zai bashi mama. Ku dubi Allah, ku dubi matsalar nan, ku karɓi yaron nan.
Inna, ni fa zan fara duka a gidan nan fa. Domin ni yawun baki na fa ya fara kafewa fa, zan fara hali na fa, zan fara aiki na, wallahi zan iya fasa maka wannan taɓaryan a wajen nan.
Za ki iya fasa mana.
Kaga.
Amma dai aiki
Kin ga kwantar da hankali. Kaga. Kama hanya ka fita. Ɗauki ɗan ka fita da shi.
Daga cikin duk abin da aka faɗa min a labari na kafin na mallaki hankalin kaina, nan ne ya fi tayar min da hankali, kuma a duk lokacin da na tuna sai na zubar da hawaye. Lallai soyayyar uwa da ɗanta daban ne.
Me ya fito da keke da aka ce ruwa bai zafi ba tukunan ruwa ya zafi za a zo a miki wanka?
Murya ta jiyo.
Ya?
Ta jiyo murya na ne.
Kai?
Inna fa ko ganin shi bai yi. Ko bani shi ba ko mamaye shi. Ya so daga baya ku da shi.
Ni ma wallahi ina abin da yake raina kenan tun ɗazu.
Allah sarki.
Kai Allah wata raina ka ya lalace. Allah wata raina ka ya lalace. In zuciyar mutum ya mutu kare ya ɗauka yayi asara.
Ai ni wallahi da ke ai ban taɓa tsammanin cewa wai har Rabi'u wannan har za ku tausaya wa wannan mutumin, wai ku ce kun tausaya masa akan abin da ya yi ba, amma Allah wadai da halinku.
Inna wallahi ba Rabi'u muke tausaya ba, dan ni in akwai ma wanda na tsana bayan shi yake. Ba na son ko ganin shi a rayuwata. Wannan yaron ɗan ƙarami ne. In ma za mu mai wani abu mu bari sai yayi ƙwari inna.
Daga baya kenan. Na ce daga baya kenan.
Da da wuce ce ki tura min wuta.
Sai ka ce baki sha nonon inna ba, sai ka ce ba jinin mu ba, sai ka ce ba dangin mu ba yaran nan.
Ai.
Wallahi inna yaran nan sun fita.
Dama tun kana karama wannan yarinya gaya maka salo-salo ɗinta na san cewa ba za ta barkata min abin arziki ba, ba za ta ɗauki halin da nake da shi ba.
Ki yi haƙuri Ba shi nono ya sha.
Sai ki zo ki bi shi ki koma gida.
An kai ruwa rana kafin kakata ta bari uwata ta ci gaba da riƙe ni, sai da kotu ta ba da doka. Aka nuna mata ba ta da hurumin hana hakan, saboda dole sai uwata ya yi yaro tukunna idan ma ya zama dole kafin a maida shi wajen ubansa. Hakan kuwa ta faru. A ranar da aka yaye ni, washe gari aka kai ni kasuwa wajen mahaifina a tsakiyar kasuwa.
Ba shi tsiyarsa. Bi ka masa tsiyarsa na ce. To an yaye shi yau, ya rabu da nono, zai kuma kama abinci. Ka ji ko? Don haka ka riƙe shi a gidanka. Gidana ko da wasa, ko da wasa, ka a kuskura a kai shi gidana ko da ziyara, ban yadda ba.
Amma ina a wannan halin yaro da ka yaye shi ba a tsaya ya ci abinci ya ƙoshi ba tukuna, ya saba da mamansa, sai a ɗauko shi a kashi kuma a cikin kasuwa.
Baka isa ba. Nace baka isa ba. Ka bari idan uwarsa ta yi aure, idan mijin uwar ya yadda za ta ɗauki zai yadda ya riƙe ɗan, to shikenan sai a riƙe, tunda ita ba ta da zuciya sai ta kama ɗan nata ta riƙe. Wuce mu tafi.
Ina an ai ba ta ne.
Wuce mu tafi tace.
Kanwa mata to amma yanzu ya za a bar yaro haka a hannuna? To ni ya zan yi da shi? Daga ya yaro saboda rashin imani.
To, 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 an zo wurin. Ai babu irin shawarar da ban kiran ka na gaya maka ba, kakka auri ta bawa. Amma saboda ka mai da ni sha girgirbo, daga ƙarshe wasu mutanen ka je ka nema suka nema maka ita. Ina zaune da raina a ta biyu ta zo na ce karkai, karkai, ka ce kai ka ji ka gani. Ba wanda ya isa ya hana ka. Gashi ka je ka yi yaro da gidan ubansa an rasa mai riƙe mashi. Yanzu kana nufin ka ce ka zo nan, da ka san yadda za ka yi da shi.
Ma yaya ka san ba ni da kamar ka duk duniyar nan.
Wannan magana ka gaskiya ne. Ba ka da wanda ya fi ni haka, ni ma ba ni da wanda ya fi ka. Amma kuma a duk duniyan nan gatan wannan yaron waye? Kai ne. Duk duniyan nan kai ne gatansa. Amma ka ce a yanzu an kasa riƙe shi a gidan ubansa, yaro ba za a iya riƙe shi ba? Ai wannan abu ma shirme ne. Sai dai idan uban ya zama shashasha ko kuma irin wanda matansa suka fi ƙarfinsa. Kaga, da Allah malam, ka san yadda za ka yi da shi.
Allah sarki. Amma kun mai gida, amma kun malam.
Ke! Yi min shiru. Na sake cin bakinki sai na sassaɓa miki.
Allah ya baka.
Shikenan yaya, nagode. Nagode da abin da kai. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Da ƙyar mai ratayar za ta ci gaba da riƙe ni. Nan ma sai da suka yi yarjejeniya da mahaifina akan zai rinƙa biyanta.
Ba fa zai yi ba fa. Wallahi sai dai mu yi jinga da kai. Dan ba mu yi da kai idan ka auren ka kawo ni gidan nan zan yi raunan dan katuwa da ƙato da ƙato ba. Wallahi ba zai yi ba.
Haba Mairo, haba Mairo. Wannan yaron marayan Allah ne, duk da dai iyayensa ba su da abin nan. Kuma ai ba dan ƙato da ƙatuwa ba ne, ni ne ƙaton kenan. Ki yi haƙuri in ci albarkacin ki Mairo, ki duba halin da yaron nan yake ciki. Ki taimaka min Mairo. Na rasa ina zan sa kaina ni kaina. Yaron nan sai kuka yake, kowa yana ji.
To ai da inda cikin ka ya fito da na dan sarara mai. Nan fa kake ganin uwarsa da ƴan uwanta suka min dukan kare dangi. Da yake ni ban da dangi, ban da masu rama mun, nace zan kai kotu kace mun karna kai. Na yi shiru. Shikenan da kina hana ni kuka, yau kuma ka min shi da wani kai kamar mangwaro, wallahi ba zan riƙe ba.
Eh, kansa kan ubansa iyo.
Dama ai bara ba ta gudu dan rarrafe ba. Kaga ni fa ba na son cika baki. Abin da nake so da kai sai dai in ka yarda zaka dinga biya na.
Nawa za a biya ki?
Eh to, na ji. Yanzu mako mako zaka dinga biya na ko wata wata?
Duk yadda kika ce haka.
Da gidan raino mahaifina ya kai ni da ya fi, ko kuma ya nemi wata matar daban a waje ya biya ta ta kula da ni, saboda azabar da na ɗanɗana a hannun Mairo.
Idan na ga zan iya jiran wata.
Ya sa hatta abubuwan da suka faru da ni ina ɗan shekara 2 ma bana mantawa. Har na kai shekara 12 a duniya, a lokacin Mairo ta haifi 'ya'ya guda biyu.
Baka san zaka je ba? Kai, ba ka fita gidan nan ba ko? Fita! Duk inda zaka je ka je. Wallahi idan ka sake shigowa cikin gidan nan sai na kashe ka. Shi uban naka yanzu da bai da kuɗin da zai dinga biya na shigowa gidan ma yake? Wallahi ba zai yi ba. Ba zan yi aikin banza aikin gobe ba. Mara mutunci. Ko sata ne ka je ka fara yi, dama kai kama da barawo.
Gida ɗaya tak a kullum nake gani kamar nan ne wajen ɓuya idan aka koro ni daga gidan iyayena. Ba dan can ya fi mini ba, sai dan nan ne nake da dangi na kusa, kuma gidan mafi kusa da gidan ubana. Sai dai can ɗin ma har yau ba ta sauya zane ba.
Shine ka rugo da gudu, wato ka zo kai baka za ka ci abinci a gidan nan, to ba mu da abincin da za mu baka a nan gidan, don ubanka ka kama hanya ka tafi gidan ubanka.
Inna, sai fa ya bar gidan nan fa, sai ka bar gidan nan, wallahi sai ka bar gidan nan.
Kaka ki haƙuri dan Allah, wancan kullum ba ta bani abinci, duka na take yi. Dan Allah ki bani na zauna a nan.
Ta kashe ka.
Ina za ka zauna? Sai ka fita fa.
Uwata ba ta son abin da ke faruwa da ni, sai dai kuma ba ta da bakin magana. Tun da ta bar gidanmu take zawarci, ita da yayarta Hanne, amma babu wanda ya taɓa ko tsayawa a ƙofar gidan. Rabi ta yi rabo ta sami miji, kuma ta yi sa'an miji a nesa yake can kudancin ƙasar nan inda kaidin uwarsu ba zai iya isa wajen ba.
Ko za ki bi shi ne ke ma?
In za ki bi shi sai ki ɗauki kayan ke ma ki fice ki bar min gida.
In kina son bin sa gara ki faɗa mana musan matsayinki a gidan nan, tunda ke baki da zuciya da ke da kanwar takin nan duk ba ku da zuciya kamar
Tashi ka koma gidan ubanka. Idan na koma can kuma Mairo za ta ce ba za ta riƙe ɗan wata ƙatuwa ba. Da waɗannan maganganun aka yi ta watan gaririya da ni tsakanin waɗannan gidajen guda biyu. Na rasa wurin kwana, na rasa ci, na rasa sha, na rasa sutura. Mahaifina kuma kasuwa ta zo ta ƙi shi, sai koma yana tafiya gari-gari cirani. Wani lokaci sai ya wata ɗaya bai dawo gida ba. Daga wannan lokacin ne kuma na fara kwana a kasuwa, har na yi ƙarfi na fara neman na kaina. Daga nan ne ni ma na fara yawo gari-gari don neman abin da zan rufa wa kaina asiri. Shine har na kawo wannan garin naku.
Sai ka fara sana'ar kifi?
Bare kuwa, sai na fara sana'ar kifi.
Zan zauna da kai a kowane irin hali. Saboda wannan labarin naka da ka bani ya matuƙar bani tausayi.
Ba komai Rashida. Haka Allah yake yi da rayuwar ɗan adam. Shi yake zaɓar masa duk yadda ya kamata ya yi da shi.
Mahaifinka yana raye?
Mahaifina Allah ya masa rasuwa shekara 8 da suka wuce. Hawan jinin da ya ɗora wa kansa ita zama ajalinsa.
Mahaifiyar kafa?
Mahaifiyata ta yi aure har ta haifi ya mace, ƙanwata yanzu haka tana gidan mijinta. Ita kuma ta koma gidansu da zama bayan rasuwar mijin nata. Kakata kuma Allah ya mata rasuwa ita ma shekara 3 baya da suka wuce.
Yanzu yaushe za mu je mu gansu?
Bayan an ɗaura aure za mu je insha Allah. Amma na san za ki ga kaɗan daga cikinsu idan za su kawo kayan lefe. Na tabbata Rabi za ta zo tare da kaɗan daga cikin dangin mahaifina.
Ina mai rafa?
Ba ni da labarinta. Saura tambayar ki ta ƙarshe.
Tambayata ta ƙarshe ita ce, Allah ya sa dukkan maganganun da ka gaya min babu ƙarya a ciki.
Yanzu Rashida har zuciyarki tana tunanin cewa zan mata ƙarya?
Kai, a cikin kuwa da Jango?
Ba da Jango a cikin mu ranka daɗe.
Ina yake? Ina yake?
Yallaɓai, wallahi a cikin mu babu wanda ya san inda Dijango yake. Ƙarshe ma shi kaɗai ya san inda yake rayuwarsa wallahi.
Okay, officers, ku sa su a gaba mu tafi da su. Duk wanda ya attempting na guduwa, ku ɗauke shi kawai. Kai, mu je. Hello? Eh, ranka daɗe. Eh, alhamdulillah mun yi nasarar kama su, amma abokansa muka kama. Eh, amma ban da shi a ciki. Okay sir, okay. Okay, ga mu nan, ga mu nan.
Ina mai rafa?
Yes.
Ya kuwa jama'a, Hashim ya biya sadaki ₦50,000 a shaida, lakadan ba ajalan ba.
₦50,000?
Ya biya sadaki.
₦50,000?
Wai wannan ɗumbin kuɗin duk kai ka biya da kanka? To amma wai dama ainihin sunanka Hashimu kenan? Bale ya koma Hashimu. Hashimu ango.
Ka sha kai.
Arrest him! Arrest him! Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, in ba ka ba zan sa a harbe ka. Ina wanda ya shigo gidan nan yanzu? Yana ina?
Yayi nan.
Nan ya haura?
Nan ya haura.
Layi ne ko gida?
Layi ne.
Kai, ku kewaya, ku kewaya ba. Bari ni.
Jamana. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata da Allah. Ya nan kai, malam. Da Allah a cikin kuwa ya mahaifinsa ne, mahaifin wannan yaron.
To wai ya za ku yi min haka? Ai ni ba mahaifinsa ba ne. Ni wan mahaifinsa ne ni. Ni wan mahaifinsa ne. Ko ba haka ba ne?
Shin kana da masaniyar yana garkuwa da al'umma?
Garkuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
Muna buƙata za mu tafi da kai domin akwai tambayoyin da za ka amsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki fadda kai in wuce.
Dan garkuwa da mutane. Eh mana. Ubalan ne dan garkuwa da mutane ko ni fa ban gane ba.
To haka suka ce.
Haba Garba, kaga abin da na gaya maka tun farko kenan. Na ce a binciki yaron nan kaki ka kashe ƙasa a idanunka. Yanzu gashi har an daura masa aure da yarka. Ka san yanzu ba wanda isa kan masa mata.
Babu.
Sai dai shi ya sake ta.
Yaya ba yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu tafi da shi. Kai shi. Ka kamo shi. Inna lillahi.
Yanzu duk unguwa an ɗauka magana sai yaɗuwa take a cikin gari kamar wutan daji, cewa wasu cewa suke mun aura yarmu shahararren mai yin garkuwa da mutane saboda kwaɗayin abin duniya. Wasu mata suke mun san sana'arsa muka ba shi ke saboda kwaɗayi irin na mahaifinki da rashin hankali irin naki.
Umma, wallahi Allah ban san wani sana'arsa ba face sai da kifi.
Gafara can. Me ya kamata ku yi ke da mahaifinki? Ya kamata ku yi tunani ta ina yake samun kuɗaɗen da yake baki ke da shi. Kin ja mana abin kunya.
Wallahi Umma, sai da na faɗa mara Rashida. Ai bincike akan mutumin nan kafin ai wannan al'amari, ta nuna san bata yadda bugan take kamar raba ta zan yi da shi. Yanzu ai ga abin da ya ja mana.
Haba Ubale. Haba Ubale. Wallahi Allah ka cuci rayuwata. Na so ka tsakani da Allah. Amma ka ɓoye min gaskiyar rayuwarka.
Ya aka yi haka ta kasance? Ya aka yi aikin mai buɗe haka? Ya aka yi suka san inda nake rayuwa? Ko ku ba ku san cewa za a ɗaura min aure yau ba, amma har wurin ɗaurin aure 'yan sanda suka zo. Yanzu ina sauran wadawa aka kama? Hello?
Biliya shigo.
Kar ka sake ka motsa. Duk ayyukan da kuke aikatawa babu wanda mu sani ba. Da motsinka, da duk inda kake kwana, da inda kake zuwa har guri biyar, ba inda mu sani ba. Saboda haka yau kare ka ta ƙare. Kar ka sake ka ce za ka wani motsin guduwa.
Na daɗe ina zargin kai ma'aikaci ne, kuma ina dab da in ɗauki hukunci a kanka. Ashe kun riga ni shiri. Allah ya ƙwace ka, Biliya.
Tashi mu je.
Ba sai ka taɓa ni ba, zan tashi.
Mu je.
To a bisa ga dukkanin binciken da muka yi mun gano cewar ba ku da wata alaƙa da Dijango. Kuma don mun yi bincike mun ga inda kuke sana'a da inda kuke zuwa zaman hira, saboda haka ba ku da wani laifi. Don haka ga iyayenku nan za mu miƙa ku hannunsu domin ku tafi gida mu sallame ku. Amma duk da haka muna fatan da Allah za a ci gaba da kiyayewa. Baba, a kwa iya tafiya da su.
To muna godiya fa.
Allah saka da Mun gode.
Allah ya taimaka. Mun gode sa alheri.
Allah saka da alheri.
Mun gode Allah. Mun gode. Najib, wala ba zan kuma cin kifi ba.
Shikenan.
Ba zan kuma cin kifi ba.
Allah ya taimaka.
To, sauka lafiya.
Malam Jelani, kana sanar da ni abin da ka sani game da Dijango.
Wato yallaɓai, bayan mahaifinsa ya rasu, tsanani ya tsanani. Mahaifiyarsa Marka ta kwashe yaranta guda biyu ta bar gida. Kakarsa ta kasa riƙe shi. Saboda haka yana yawace-wacensa. Yallaɓai, daga nan ya fara 'yan sace-sace. Dan a gaskiya na taɓa belinsa so ɗaya. Tun daga nan na ce mishi sai dai bar wajena, domin ni ba zan zauna da mai irin wannan hali ba. Tun daga lokacin da ya fice ban sa sha idona ba sai bayan shekara 15. Yana zuwa ya zo da magana a nema masa aure. Don haka sai muka ce abin da za mu yi, bari mu nema masa aure. Kajin da aka yi.
To amma yaya wannan abu ya kasance haka a matsayinka na baban yaron nan da mahaifin yaron nan, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ka ganin cewa kai ma ka taimaka wajen lalata shi?
A'a, yallaɓai. Wannan fa laifi na mahaifinsa ne, domin duka maganar da aka yi masa baya ci. Laifinsa ne.
To ya za a yi laifin mahaifin yaro kuma ya shafi yaro?
In bai kula da shi yadda ya kamata ba. Ai, ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya girma sai dai ka karya wallahi.
Amma gaskiya ka taimaka wajen lalata yaron nan.
Allah bai, ni dai a taƙaice an dai same ni ban da laifi. Don Allah dan Allah ba ƙyale na tafi. Wannan matsala. Tunda dai Allah ya sa ban da laifi, to a ƙyale na tafi.
To ba matsala. Za ka yi tafiya, mun sallame ka.
Alhamdulillah. Allah saka da alheri.
Yallaɓai, ba sai kun taɓa ni ba ai. Zan gaya muku dukkanin abin da kuke buƙatar ku sani. Dan ni ma a shirye nake da in karɓi dukkanin hukuncin da za a yanke mu.
To, mutane nawa kuka yi kidnapping kuke garkuwa da su yanzu haka? Tukunna guda nawa kuka sake? Mutane nawa kuka kashe a ciki?
Mun kama mutane fiye da 50. 45 daga cikinsu an biya diyan da muka saka. Mun sake su duka. Guda 5 daga cikinsu kuma duk mun kashe su.
Injiniya Abdul ma kenan kuka kama shi?
Mu muka kidnapping ɗin shi, kuma mun kashe shi ne saboda ya ƙi ya bi dokan da muka faɗa masa. Sannan 'yan uwansa sun kasa biyan abin da muka ce su bayar, daga ƙarshe kuma suka haɗa mu da hukuma domin a kama mu. Daga naira miliyan 20 ba zan rage muku ko naira guda ba. Idan kun ga dama ku kawo kuɗin wurin da na faɗa muku. Idan kun ba ku kawo ba, za ku iya zuwa ku ɗauki gawar ɗan uwanku. Kai, lafiya kuwa?
Wallahi da matsala, jami'an tsaro ne za su zo nan gurin.
Wai nan?
Nan gurin. Bullet ya kira wayarka, ya ce wayarka busy, shine kira ne ya gaya mu.
Ku je kawai, kar ku tsaya jira na. Ku je ku jira na a camp ɗinmu na Tumba. Ku je. Ku canja ɗaya hanyar nan. Na faɗa muku ba ku ji ba. Na faɗa muku kada ku gaya wa jami'an tsaro, amma ba ku ji magana ta ba. Don haka za ku iya zuwa yanzu ku ɗauki gawar ɗan uwanku. Babu wata alfarma tsakana da ku yanzu.
Kuma sai kashe shi.
To me zan jira? Yan uwansa sun nuna ba sa ƙaunar shi, kamar yadda dukkanin zuriyata ne ma suka nuna ba sa sona. So ya fi kyau kawai ya bar duniya, ya bar sa a cikinta.
Kai kashe Alhaji Sani?
Ni na kashe shi.
A kan me?
Saboda ya shiga gonar da ba tashi ba. Ya ganni a wani wuri kuma ni ma na gan shi. Da zan bar maganar, kuma shi ma da ya batta da babu abin da zan yi masa. To amma sai ya dinga bincike yana nema ya tuna ni a cikin mutane. Ni kuma na ga cewa hakan ba zai iya yiwuwa ba, ba zai yi da shi mu zauna a cikin duniya ɗaya ba. Shine na kashe shi kawai.
Kai ma kana dab da barin duniya, Dijango.
To sai me? Ku ne kuka ga wajen zama a cikinta, kuma ku ne kuke jin daɗin zama a cikinta. Ni ban san ta ba, wahalarta kawai na sani tun kafin in shigo duniya.
Dan gidan wannan rabin turaki ma ko ka kama shi?
Mu muka kama shi. Naira miliyan 10 ne? Ka ƙirga ka tabbatar 10 miliyan ne?
Na ƙirga su saboda na san masu kyau ne.
Kuma ka duba hanya gaba da baya babu wanda yake biye da shi?
A babu.
Tashi yaro, je ka wajen babanka. Honorable. Ku babu ruwanku da talakawa ko? Ku ne kuke kwashe mana kuɗin ƙasarmu. Ku je ku ci ku sha ku kwanta ku tafi yawon duniya da ku da iyalanku. Babu ruwanku da talaka. Yaro daina kuka. Babu inda za a iya marin babanka sai a irin wannan wuri. Ku tafi da shi ku rufe masa ido kamar yadda kuka taho da shi. Ku je ku aje shi a wurin da na faɗa muku. Ku hau motan ku ku dawo.
Asabe?
Na'am.
Gaskiyar Hausawa, kwaɗayi mabuɗin wahala, idan da kwaɗayi kuma da wulaƙanci. Yau kin ga abin da ya same mu. Ni har ba na son fita ko da ƙofar gida.
Yanzu dai fatan mu Allah ya baka lafiya. Kuma idan aka je kotu sai mu nemi alƙali ya sakar mana 'yarmu.
Ya sake ni kuma, Umma?
Eh.
Gaskiya a Umma, na fi so idan ya fito ya tuba. In ya gama zaman wakafi mu ci gaba da sabuwar rayuwa. Gaskiya Umma, ni har yanzu ina son sa.
Ƙyale ta. Dan ubanki sai ki zauna har ƙarshen rayuwarki. Na tabbata yadda na ga wannan, idan har ba a yanke masa hukuncin kisa ba, to ina mai tabbatar miki sai dai gawarsa. Sai ki zauna, idan an fito da gawarsa ki zauna kina numfashi, a ɗaura muku aure da gawar tasa.
Da kai zan ƙare soyayya. Na yarda da abin da zuciya ta sanar mun. Farin ciki na shine na kasance tare da kai. Fuska biyu ta zama yaudarar zuciya.
Peace is a valuable treasure, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na so ƙara yin wata magana, na fi so koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa da'amukum hillal lahum wal muhsanatu minal wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
mu'minati
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukanka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makafai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Zan iya kashe mutum, ba komai ba ne a gurina.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta to ta ɓare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa akan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shine lokacin da yake ƙasar ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.